يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Al-Muharram, hijira 1437, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 10, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hikmatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis, wannan shine darasinmu na 30. Wannan wata da muka shiga, watan Al-Muharram, wata ne da yana cikin watanni masu daraja da alfarma a cikin watannin musulunci, da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ya bayyana mana waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma su ne Zulqa'ada, Zulhajji da Al-Muharram, sai kuma Rajab. Guda uku a jere, guda ɗaya kuma yana ware daban. Cikin wannan wata na Al-Muharram akwai rana Ashura. Rana Ashura ita ce ranar 10 ga watan Al-Muharram. A wannan rana ta Ashura ɗaya ce daga cikin abubuwa guda biyu suka sanya wannan watan ya fito kuma suka ɗamfari da wannan watan. Inda an ambaci watan Al-Muharram, to za a ambaci waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko ita ce wannan rana ta Ashura, wanda ya tabbata a hadisi a cikin Sahihi Muslim, hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba, da cikin Sahihul Bukhari ma da sauran littattafan hadisi, cewa rana ce da tun lokacin jahiliya sukan yi azumin wannan rana. Kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya sami Yahudawan Madina ma suna azumin wannan rana. Aka tambaye su mai dalili, suka ce rana ce da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai manzan Allah ya azumin wannan rana kuma ya umarni a azumin wannan rana. Duk da cewa kafin manzan Allah ya zo Madina mutanen jahiliya suna yi. Kafin a wajabta Ramadan, azumin rana Ashura wajibi ne. Amma da aka wajabta Ramadan, sai ya zamana wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama ya bari. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar wajen yin azumin wannan ranar. Manzon Allah ya ce azumin rana Ashura yana kankare zunubin shekarar da ta wuce, yukaffiru sanatal madiya. Wannan shine kwadaitar wanda manzon Allah yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin ma ya azumci watan, ya azumci ranar 9. To kuma Allah bai kaddara ba, sai zan bai shekarar bata kewayo ba, ya zama ya koma zuwa ga Allah. Da haka sai zama abin da ake so mutum ya azumci 9 da 10, Tasu'a da Ashura. Wannan shine yayi cikakken abin da ake so. Wanda ba zai iya yin guda biyu ba, to sai na ranar 10 ga wata. Akwai hadisin da ya nuna zaka iya yin 9, 10, 11, amma na bai da inganci. Wanda ya fi inganci shine 9 da 10, sai kuma yin 10 kaɗai. Idan mutum ya haka, to ya dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumin wannan rana ya tabbata a cikin hadisai da dama, akwai a Bukhari, akwai a Muslim, akwai a littattafai da dama. Haka kuma a gefe guda akwai masu mai da wannan rana rana ce ta farin ciki da murna, wanda wannan kuma bai da asali.
Hadisan da suka zo akan sallar cika ciki ba su da inganci. Idan kasancewar mutum ya yi azumi ya sa ya canza abinci, ya siyo kayan marmari, ɗabi'a ta mai azumi, wannan babu komai. Amma mutum ya da niyyar lada, da niyyar cewa wata ibada ce, wani abin da ake so, wannan bai da asali a cikin addini. Asalin abin ya samo ne daga waɗanda suka kishiyanci Shi'a. Su Shi'a ranar suna baƙin ciki, suna kuka, suna dukan kansu. Su kuma waɗancan saboda su kishiyance su suka ce mu kuma ranar farin ciki za mu. To amma wannan bai da asali a sunna. Abu na biyu da ya ɗamfari da wannan rana shine kashe Hussein, Allah ya ƙara masa yarda. Ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya kaddara an kashe shi a cikin wannan rana ta Ashura, wanda mutane sun kasu a gida uku dangane da abin da ya faru a wannan rana. Akwai wanda suka ɗauki wannan rana rana ce ta baƙin ciki da kuka da dukan jiki, balma suna fara baƙin cikin tun daga shigan Muharram har zuwa ƙarewarsa, har bayan ƙarewarsa da wasu kwanaki har zuwa 40. Suna yin wannan da sunan suna baƙin cikin kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna taya manzon Allah baƙin ciki da kuka da makamantan irin waɗannan maganganu ɗin, wanda kuma alal haƙiƙa ba su da asali a sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma har a littattafan waɗannan mutanen su kan sun karuwayi da suka nuna a abubuwan da suke yi a ciki ba daidai ba ne, irin dukan jiki, irin yaga tufafi, irin zubar da jini, irin ihu. Wannan su kansu a littattafan sun kawo cewa wannan ba daidai ba ne in musiba ta samu mutum ya yi haka. Wanda banda hadisan da suke ta ɓangaren sunna. Mu dama a sunna akwai hadisai ingantattu da manzo Allah ya nuna cewa in musiba ta samu mutum ya yaga tufar shi, ya daki jikin shi, wannan baya kan tafarkin mu. Laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Wannan yana nan a cikin hadisai na sunna da yawa. To hatta su kansu a Shi'a din za ga suna da hadisai irin wannan. Misali, a malamin su Muhammad bin Ali ibn Hussein ibn Babawayhi al-Qummi yana a cikin littafinsa ya yi babu yana cewa anniyahatu min amalil jahiliya, yin kuka da ihu yayin musiba yana cikin aikin mutanen jahiliya, cikin littafin Man La Yahduruhu al-Faqih. Haka nan Muhammad Bakir al-Majlisi, ɗaya daga cikin malaman su, a cikin littafin sa Biharul Anwar, juz'i na 82, shafi na 103, shi ma yayi babi da ya ce anniyahatu min amalil jahiliya, a kuka da ibe-ibe idan musiba ta sami yana cikin aikin mutanen jahiliya. A cikin dai Bihar al-Anwar da littafin Mustadrakul Wasa'il da waninsu ma sun ka hadisi suka dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sautani mal'unani, sauti guda biyu sauti ne la'antattu a gurin Allah, yubghiduhum Allah, Allah baya son su. Iwadun inda musiba, ihu da wayyo Allah yayin musiba, wa sautun inda ni'ima, da kuma sauti yayin fitar da wata ni'ima ko kuma wani abu na farin ciki ko yayin waƙa. Haka nan cikin littafin Mustadrakul Wasa'il har wa yau akwai riwaya daga Ali bin Abi Talib, ya rubuta wa Rifa'a ibn Shaddad yana cewa iyyaka wan na hana ka kuka da ihu alal mayyit, ga matacce, bi baladin, a kowane gari yake. Da haka kowane gari kake da iko, kake da dama, to ka guji irin wannan abu, kar ka bari ayi. Haka nan daga Sayyidina Aliyu dai a cikin littafansu al-Majlis ya ka cikin Bihar al-Anwar, Sayyidina Aliyu yana cewa salasun min a'malil jahiliya, abubuwa uku suna cikin ayyukan jahiliya, la yazalu fiha al-ansab, la yazalu fiha an-nas hatta taquma sa'a. Mutane ba za su gushe ba suna waɗannan abubuwa har alkiyama ta tashi. Al-istisqa'u bin nujum, neman shayar da ruwa ta hanyar amfani da taurari, wa ta'nu fil ansab, suka a cikin nasaba, a dinga batanci ga mutum cikin nasaba shi, sai ce wanne ya hatu alal mauta, da ihu da kwarmato da kwakwazo da cewa na shiga uku, na lalace, na kuka, na lalace, na bano. Irin wanda yake cewa da yin shi alal mauta ga matattu, wanda yana cikin ayyukan jahiliya. Hatta dukan jiki da suke yi ko dukan ƙirji, Da fuska da suke yi, wannan duk suna cikin abubuwan da a littafansu ma an hana. Muke duba littafin Alkafi na Alkulaini da juz'i na 2 shafi na 222, da littafin Almajlisi cikin Biharul Anwar, ya zo daga Ja'far Sadiq, limamin su na shida, yana cewa man daraba yadahu ala fakhidhihi inda musiba habita ajrahu. Duk wanda ya ɗauki hannunsa ya daka kan cinyarsa saboda wata musiba, to ladan shi ya rushe. Wannan magana ta Ja'far Sadiq sun kaji cikin littafin su Mustadrakul Wasa'il. Ɗaya daga cikin malaman su wanda yake cewa, wanda ake kira Muhammad At-Tijani As-Samawi, yana cewa wal haqqu yuqalu, gaskiya za a faɗa. Inna ma yaf'aluhu ba'du shi'a, abin da wasu 'yan shi'a suke min tilkal a'mal, na waɗannan ayyuka, laysat hiya min ad-dini fi shay'in, ba addini ba ne. Mai wannan magana yana nan da ran shi, cikin malaman su ne na wannan zamani. Yace walau ijtahada al-mujtahiduna, ko da masu ijtihadi a cikin sun ijtihadi sun ce aje ai, to ba daidai ba ne. Wa abta bi zalikal muftuna, ko da masu fatawa sun ba da fatawa sun ce ayi, liyaj'alu fiha ajran kabiran wa sawaban azima, dan su sanya haka ya zama ana samun lada, akwai lada mai girma an ya ce, to ko da sun faɗa haka ba gaskiya ba ne. Wa inna ma hiya adatun wa taqalidun wa awatifu tatgha ala ashabiha. Yace al'ada ce da kurin motsawar rai wanda take rinjayen masu yin wannan abu. Fatukhriju biha anil ma'lum, sai ta fitar da rai daga ma'ana, sai ta fitar da zuciya ga abin da aka sani. Wa tusbihu ba'da zalika, sai ta wayi gari ta zama cikin kamar wasanni na gargajiya na shirme waɗanda aka gada daga iyaye, daga ‘ya'ya daga iyayensu. Ya ce ba tare da an sani ba. Ya ce to wannan abin da suke yi suna ɗaukar lada ne, ba wanda yake yin shi sai wanda baya son Husaini. Abin da ya faɗa cikin littafin sa mai suna Kullul Hululi inda Ahlin Rasuli, sunan littafin kenan, shafi na 148. Sanya baƙaƙen kaya da za mu ga sun dimanta a cikin wannan wata har zuwa yin 40, shi ma a cikin littattafansu an tambaye al-Imamu Sadiq, Ja'far Sadiq, limamin su na shida, Ja'far ibn Muhammad al-Baqir, Ja'far Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. An tambaye shi anis salati fil qalanswati sauda, mutum yayi sallah da bakar hula. Fa qala la tusalli fiha, kada kai sallah da ita, fa innaha libasu ahli nar, kayan yan wuta ne. Yana na a cikin littafin su Man La Yahduruhu al-Faqih, juz'i na 1 shafi na 163. Haka nan sun rawaito daga Ali Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, cikin abin da ya koya wa almajiransa, shi sai jana Ali yana cewa la talbasu sawada, kada ku sanya baƙaƙen kaya, fa innahu libasu fir'aun, kayan fir'auna ne. Wannan yana cikin littafin su Man La Yahduruhu al-Faqih, juz'i na 1 shafi na 163. Waɗannan duk daga littattafan su ne. Banda wannan akwai cikin Tahzibul Ahkam, cikin Al-Istibsar, gashi nan a cikin littattafan su da dama. To amma da yake qaumun la yaqra'una wa in qara'u la yafhamuna, da haka shi yasa zaka yi ta ganin abubuwan da suke faruwa. To da haka wannan duk baya cikin addini. A addinin musulunci, idan da a ce duk ranar da aka kashe wani babba za mu taru mai zaman makoki, to da ba inda za mu je. Tarihin musulunci cike yake da rasa manya-manyan mutane, tun da kan manzon rahma sallallahu alaihi wasallama. In muna maganar waɗanda kashe su aka yi, tun da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo barin duniya ya ji tasirin wannan guba da wata bayahudiya ta sanya mai a yaƙin Khaibar. Shi yasa su malamai suke cewa yayi shahada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kan ka zo kan Sayyidina Umar, ka zo kan Sayyidina Usman, ka zo kan Sayyidina Aliyu, ka zo kan Hamza ibn Abdul Muttalib, ka zo kan Mus'ab ibn Umair, Abdullahi ibn Amr bin Haram, baban Jabir ibn Abdullah, ga sunan da yawa masu falala da daraja da kima waɗanda kashe su aka yi. To kaga da za mu ce za mu dinga bikin duk lokacin da ranar da aka kashe wani taimu, to ba abin da za mu yi. Shi sa manzo Allah bai sunnanta mana haka ba. To amma su za a gani ai bikin haihuwa, ai bikin mutuwa, ai bikin, shi yasa kullun cikin biki ake. Addini kuma ba zai zama biki ba. Addinin musulunci ya fi ƙarfin ya zama kurin a tare a zauna yau a murna haihuwar wani a yanka kek, gobe kuma a taro a yi kuka a yi baƙin ciki da mutuwar wani. Addinin musulunci bai zo da waɗannan abubuwa ba. Abin da zan cike da shi, Mai yiwuwa idan mun kalli lissafi da muka ɗauka na cewa yau 2 ga wata, to azumin Ashura zai kama, azumin Tasu'a da Ashura zai kama ranar Juma'a da Asabar. To dangane da Asabar, akwai hadisi da yake cewa da aka rawaito manzo Allah yana cewa la tasumu yawmas sabti, kada ku yi azumin Asabar illa fi mafturida alaikum, sai abin da aka wajabta muku na farilla, sai azumin farilla. In ba azumin farilla ba, kar ku yi azumi ranar Asabar. Wannan hadisi wasu daga cikin malamai sun ce hadisi ne mai rauni. In ban manta ba, Imamu Malik ya ce hadisi ne na ƙarya, bai inganta ba. Imamu Abu Dawud ya ce hadisi ne mansukh, da haka ba su riko da shi ba. Wasu kuma daga cikin malamai sun inganta shi, sai dai sun ce an goge hukuncin shi. To cikin malamai na baya-baya da suka inganta hadisin, suka ce hadisin an ganda hanyoyinsu zai iya zama sahihul li ghairihi ko hasanul li ghairihi, suka ce dai za a iya hujja da shi. Akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. To manhajin Sheikh Albani, tsarin da yake tafiya shi, in dai hadisi ya inganta, to in duk duniya ma ba wanda ya aiki da shi, shi zai aiki da shi. Shi yana cewa yana da wata ka'ida, kuma ka'ida ce ma ta malamai. Yana cewa alhadisu hujjatun bi nafsihi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hujja ce mai zaman kanta, ba ta buƙatar sai wani ya faɗa ko ya yi aiki da ita ko ya sani. In dai hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce ai kaza, to an gama samun hujja. Kun sa akwai malaman da in hadisi ya zo sai su ce to mu kalla an yi aiki da shi. Idan ba su samu wani malami da ya tabbatawa da shi, su ce to kamata ya wannan hadisi mu ajiye. Su ma akwai abin da yasa suke wannan, ba wai son zuciya ba ne. Suna kallon cewa ba zai yi hadisi ya inganta ba kuma tabbatacce, kuma a ce dukkan malamai sun zo daga tabi'ai da mabiyansu da waye sun kawar da kai ba su yi aiki da shi ba. In kaga haka, to wannan hadisi in ka bibiya bai inganta ba. To wanda da wuya kuma a duniya dai, da wuya a ce yau ga wani hadisi kaf ba wani malamin da ya aiki da shi ko ba malaman da suke aiki da shi, zai wahala in dai ya inganta. To Sheikh Albani bisa wannan ka'ida da ya zo a iya bincike da ya sai gamsu cewa wannan hadisi za a iya kafa hujja da shi, cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kada ku yi azumin rana Asabar sai abin da aka wajabta muku, sai azumin farilla. Har ɗayan ku in gari ya waye bai samu abin da zai ci ba, ko da kara ne ko da itace ne ya gatsa bakinsa ne, tabbatar ba azumi yake ba. Da haka Sheikh Albani da ya ce to hadisin za a iya hujja da shi, sai ya tafi akan zahirin hadisin. Sai ya ce azumi in dai ba Ramadan ba ne, in ya biyo rana Asabar ba halatta yi. A fahimtarsa da karantarwarsa da fatawarsa, ko azumin rana Arfa ne kama ran Asabar ba za a yi ba, ko Ashura ne kama ba za a yi ba. Kan wannan ya tafi kai yake ba da fatawa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗaya daga cikin ɗalibansa, Sheikh Aliyu Hassan, Aliyu bin Hassan Al-Halabi, ya yi ma littafi akan wannan matsala ɗin. Ya yi ɗan ƙaramin littafi, ya kawo dalilan wanda suke cewa za a yi, ya ba da amsa yana tare da malaminsa Sheikh Albani cewa ba za a yi ba. To da wannan ne wasu suka riƙe kankan. Da haka idan irin wannan munasaba ta zo, Ashura ta zo ranar Asabar, sai gaji sun ce duk wanda ya azumi ranar Asabar ya saba sunna. In ranar Arafa ta kama ranar Asabar, sai su hana ya azumi. To amma in muka kalli jamhurin malamai, sun saba Sheikh Albani kan wannan fahimta. Suka ce hadisin manzo Allah ya togace azumin farilla, amma akwai hadisi a Bukhari da sauran littafan hadisi da manzo Allah ce kada ka yi azumin rana Asabar sai in za ka yi azumi. A afwan, akwai hadisi da manzo Allah ya samu ɗaya daga cikin matansa tana azumi ranar Juma'a. Yace kin yi azumi kafinta? Ta ce a'a. Zaki bayanta? Ta ce a'a. Sai manzo Allah ce to kada ki. Kun gane manzo Allah nuna da za ta yi Juma'a da Asabar ba laifi. Kun ga Asabar ta shigo. To sai akwai irin waɗannan hadisai da suka nuna cewa ware Asabar ɗin ita kaɗai da azumi aka hana. Amma in za ka yi Asabar da Lahadi ya halatta, in za ka yi Alhami a Juma'a da Asabar ya halatta, in za ka yi Juma'a, Asabar, Lahadi ya halatta. Suka ce to wancan hadisi manzo Allah ya togace azumin farilla, a wata riwaya, a wata kuma riwaya manzo Allah kuma ya togace kaɗai ta Asabar ɗin. Suka ce to me zai hana ba za mu ɗau togaciyar duka biyun ba?
Sai zama idan azumin Asabar kaɗai za ka yi, to wannan kada kai, sai in na farilla ne. In kuma za ka haɗa da wata rana, to wata riwaya ta nuna za a iya yi. Daga cikin malamai da suke dogon bayani kan wannan matsala akwai al-Imam Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Tahzibus Sunan, ta'aliki da sharhi da yawa Sunan na Abi Dawud, ya yi dogon bayani kan wannan matsala din. Sai zama jamhurin malamai suna da fahimtar in dai ba Asabar kaɗai za ka ware ba, to babu laifi kai. Da haka akan wannan babu laifi dan Ashura ta kama rana Asabar mutum ya azumi. Amma ga wanda yake da fahimtar da Sheikh Albani ya tafi akai, ya karanta, ya kuma tafi akan fahimtarsa, to ko da ba za ka yi ba, kakka ɗauki inkari da jayayya akan wannan ya zama wani abu ne da har zai raba ka da yan uwanka. Akwai mas'ala ijtihadiyya, mas'ala ce da kowane malami ƙoƙari yayi, ba nassi ba ne kuru-kuru ya zo akai. To irin wannan mas'ala, ko da ka ɗau fahimtar ta saba wani, to kakka ɗauke ta mas'ala ce da zaka gina soyayya da kiyayya akan ta. Ba daidai take da mas'alar da wazihi manzo Allah ya ce ai kaza ba. A wannan ijtihadi ne na malamai. Kuma in ka duba ma, mafi yawancin malamai sun saba Shek a cikin wannan fahimta tashi. Wanda ba Shek yana da irin wannan fahimtoci din da za ga ya fahimta ga kuma malamai duk ba sa tare da shi. Misali, in ka ɗauki mas'alar in ranar sallah, in kana aikin haji, idan ka zo baka yi ɗawafi ba a ranar har rana ta faɗi, to za ka da cikin ihraminka. Shek Albani ya dogara da wani hadisi da ya gwada haka, ce duk wanda bai yi ɗawafin ifada ba har rana ta faɗi ranar 10 ga wata, to zai dawo cikin ihrami har sai ya yi sannan ya cire. Kuma shi akan haka ya tafi akan abin da yake wannan. Amma ka duba duk littafai na manasik, zaka duba abin da ake cewa ranar sallah duk wanda ya ɗayan abubuwa biyu cikin uku cikin huɗu ya halatta cire ihraminsa, in kai jiba kai aski, ko kai jiba kai dawafi, ko kai jiba kai kaza. To amma za ga Sheikh Albani ya saba musu. In ka ɗauki bata wasa kan azabul muhallaq, yana cewa mata ma akwai nau'i na zinare da bai halatta sa ba, shine wanda zai zama zinare ne kewayayye ruf, ba inda ba zinare ba ne. Ya ce wannan ba halatta mata sa. Ya ka dalilan shi, duk da an yi ta rubuce-rubuce, an yi ta mai martani, an ta zama da shi ana tattauna, amma shi ma yana kawo dalilansa. To yana da irin waɗannan masail ɗin. To kai ɗalibin ilimi, in ka karanta, in ka gamsu da abin da ya faɗa da hujjojin shi, to ba laifi ka karantar, ka yi bayani. Amma ka kafe cewa dole sai an ɗaura ra'ayin shi, wannan kuskure ne. Amma yanzu mun kalla a sallar tarawihi da sallar qiyamul laili, shi ya ce in dai kai sama da 11 kayi bid'a. Shi fatawarsa kenan, in kai sama da 11 kayi bid'a. Amma za mu ga duk manyan manyan malamai irin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Sheikh Salih al-Fawzan al-Fawzan da manya manyan malamai da yawa sun tafi akan cewa a sallar tarawihi ko in ce qiyamul laili nafila ce mutlaka, zaka iya yin gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Da haka za mu ga haramai ne ana yin 23, idan tahajjudi ya zo aka shiga goman ƙarshe sai a yi 33, su yi 20, su zo su yi 13 kuma a lokacin tahajjudi. To kai idan ka tafi kan 11 za ka yi, wanda dukkan malamai kuma sun tafi cewa manzo Allah 11 yayi, kuma yin 11 shi ne yafi. Kuma inda suka yi sabanin ya halatta a ƙara ko bai halatta ba, Sheikh Albani ce baya halatta a ƙara, su kuma sauran malamai suka kalli wasu dalilai suka ce ya halatta a ƙara. In ka karanta wannan matsala din a matsayin ka na ɗalibin ilimi, ko da ka tafi kan ra'ayin Sheikh, to kada kuma hakan ya zama abin faɗa da kuma mai da mutane da mizani cewa wane yan bid'a ne, wane ɗan sunna ne, wane tun da yi kaza mai sabo ne, wannan kuskure ne. To dole mu dinga gane irin waɗannan masail ɗin. Dan haka bisa fatawar jamhurin malamai ba laifi dan mutum ya yi azumi a wannan rana mai zuwa. Ubangiji Allah ya datar da mu. In ba a manta ba, cikin karatunmu muna karanta dalilai na waɗanda suka kashe Sayyidina Usman suka dogara da su wajen kashe shi. Kuma a cikin karatunmu mun karanta mun ga cewa waɗannan dalilai da suka dogara da su dalilai ne waɗanda ba su da ƙarfi, wasu ingantattu ne amma kuma ba su tabbata ba, ma'ana ba su zama laifi ba, wasu kuma ma ba su inganta ba. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan al-ma'akhadhu sani, dalilin su na biyu, nafiyu Abi Zar ila Rabaza, kore Abu Zar, kora Abu Zar ila Rabaza zuwa wani guri da ake kira Ar-Rabaza. Abu Zar Al-Ghifari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Balma yana cikin sahabbai masu gudun duniya da amana da kuma gaskiya. Sahabi ne mai daraja, mai kima. To sai suka ce yana cikin laifin da Sayyidina Usman yayi, ya kori wannan sahabi daga garin Madina zuwa garin Rabaza. Da haka wannan ma laifi ne. Za mu ga hatta shi a suna sukan shi da wannan. In ka duba littafin Minhajul Karama na Ibn Mutahhir, shi ma za ga yana cikin abin da ya soki Sayyidina Usman da shi, cewa daga cikin laifinsa ya kori Abu Zar. Kun san Abu Zar yana cikin sahabbai kaɗan da shi'a suka ɗaga kafa suka yadda cewa nasu ne. In an ce a lissafa sahabbai, yan shi'a suka ce Abu Zar, Jabir, Al-Miqdad, Salman, ce waɗannan din nasu ne, Ummu Salama da sauransu. To Abu Zar ya samu ya ɗan shiga daga ciki. To da haka suka ce to yana cikin laifin Sayyidina Usman ya kore shi. To shine a nan malam zai mana maganar cewa gaskiya ne ya kore shi din, kuma yaya abin ya faru. Malam ya ce ar-riwaya allati inda at-Tabari wa ghairihi min riwayati Sayf bin Umar anna Muawiyah waqa bainahu wa bain Abi Dharr kalamun. Riwayar da ke wajen Imam tabari, in ka duba littafin Imam tabari Tarihul Umam wal Muluk ko Tarihut Tabari, in ka duba riwayar da ke gurin shi wa ghairihi da waninsa daga cikin malamai, min riwayati Sayf bin Umar, daga riwayar wani rawi da ake cewa Saifu ibn Umar at-Tamimi, mun yi shi a baya, mun karanta cikin masu riwaya makaryata. To riwayar ta zo ta hanyar shi, anna Muawiya, cewa sayyidina Muawiya waqa bainahu wa bain Abi Zarrin kalamun, wata magana ta shiga tsakanin shi da Abu Zar. Lokacin Abu Zar yana Sham, yana garin Sham. Fa arsala ila Usman, sai shi sayyidina Muawiya ya aiko sayyidina Usman takadda. A lokacin sayyidina Usman ne khalifa. Ila anna Aba Zarrin qad afsada an-nas alaina, yana cewa to Abu Zarrin fa ya bata mana mutane, yana zuga mutane akan mu, suna nema su yi mana tawaye. Wa qala lahu Usman, sai sayyidina Usman ya ce masa arsilhu ilayya, ka aiko min shi. Fa arsalahu Muawiyatu ila Usman, sai Muawiya ya aika Abu Zar zuwa gurin sayyidina Usman. Fa annabahu Usman, sai sayyidina Usman ya zarge shi, ya gaya mai maganganu, ya mai fada, ta'nib, ma'ana kamar zargi cewa dan me za ka yi kaza, ya za a yi kaza. Summa kharaja ila Rabaza, sai Abu Zar ya fita ta wani gari da ake kira Ar-Rabaza. A Ar-Rabaza ɗin nan gari ne kusa da Madina. To sai Abu Zar ya koma can, sai ya zauna a can har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan haka ya zo a riwayar Saif bin Umar. Mala ya ce hazihi riwayatu Saif bin Umar, wannan ita ce riwayar Saif dan Umar. Walaqad zakarna min qablu, mun kuma ambata a baya, mun faɗa muku anna ladaina riwayatina sahiha, mu muna da riwayoyin mu ingantattu, allati naqbaluha, wanda mu muke karɓa. Riwayar Saif bin Umar in ta saba da ingantacciyar riwaya ba ma karɓa, dan Saif bin Umar yana cikin malamai, malaman jarh wa ta'dil sun soke shi. Mun karanta a baya irin maganganun da malamai suke akan shi. Wa huna ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihi fi hadhihi al-mas'ala. To ana akwai riwaya ingantacciya wadda Imam al-Bukhari ya fitar akan wannan mas'ala, da haka ita za mu karɓa mu fifita kan riwayar Saif bin Umar at-Tamimi. Ya riwayar take? An Zaid bin Wahab, ya zo daga Zaid ibn Wahab. Zaid bin Wahab tabi'i ne, babban tabi'i, bal ma suna cewa yana cikin mukhadramina, tabi'in da ya rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da bai zo yayi ido huɗu da Annabi ba har manzo Allah ya bar duniya. Kun ga ta wannan nahiyar tabi'i ne, amma yayi zamani da Annabi. To saboda wannan irin su manyan tabi'ai ne, sun ga da yawa daga cikin sahabbai, domin tabi'in da ya zamani da Annabi kaga kenan ya zamani da Abubakar, ya zamani da Umar, ya zamani da Usman, ya zamani da Aliyu. Waɗannan manya manyan sahabbai da ya zamani da su. Kaga babban tabi'i ne, ba zai daidai da tabi'in da ya ga sahabi ɗaya ba ko ya zauna da sahabi biyu, wanda ƙarshen ma'ana rayuwar sahabbai ya riska, ba zai daidaito. Zaid bin Wahab yana cikin manya-manyan tabi'ai. Qala, shi wannan Zaidu din yana cewa marartu bin Rabaza, na wuce ta garin Rabaza, fa idza ana bi Abi Zarrin, sai kurin na ga Abu Zar. Qultu, sai na ce ma anzalaka hazal manzil, me kaka nan gurin kuma, me ya saukar da kai nan gurin, wannan gurin? Qala, sai ce kuntu bi Shami, da ina garin ne. Fakhtalaftu ana wa Muawiyah fi wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, sai muka yi saɓani ni da Muawiya dangane da faɗin Allah wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
Allah yana cewa waɗanda suke taskake zinare da azurfa, su taskace shi, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da zinare da azurfa din na akan tabarkin Allah, fabashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi mai zafi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ranar da za a ɗau wannan dukiya a juya ta, a dinga dukan fuskar su da ita, an maida ta ta zama wuta, da ki fuska, da ki goshi, a da ki ina ne, ana cewa dukiyar da kuka tara ce, ku ɗanɗana abin da kuka tara. To kan wannan aya suke saɓani tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan da Abu Dharr al-Ghifari. Fa qala Muawiya, shi Muawiya ce nazalat fi ahli kitab, ta sauka kan ahli kitab. Wa qultu ana, ni kuma Abu Dharr nace nazalat fina wa fihim, mu da su duk ta sauka kan mu. To wannan sabanin muka yi da haka shine abin da ya wannan mu ƙara sayarwa. Sai ce wa kana baini wa bainahu fi zalik, to tsakani na da shi akwai wannan. Ƙasa ma da yayi mana taliki, yana da kyau mu karanta shi. Yace mazhabu Abi Dharr fi mas'alati zahabi wal fidda ma'lum. Mazhabar Abu Dharr dangane da zinare da azurfa, mazhabar da yake kai mazhaba ce sananniya. Idza annahu la yara an yubqi al insanu indahu shay'an fawqa hajatihi. Shi Abu Dharr yana ganin baya dacewa mutum ya ajiye wani abu sama da bukatarsa. Sama da bukatarka ba halatta ka ajiye. Kaddara yanzu da gidanka da iyalanka kaf ₦1000 ce take isar ku. To a gurin mazhabin Abu Zar, in kana da 2,000 ko 1,500 ko 1,300, ka ajiye 300 nan kayi laifi. Ka ajiye 500 ɗin nan kayi laifi. A'a, in ₦1000 ta ishe ka, sauran ka bayar. In ka ajiye, ka shiga cikin wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata. Kun ga zuhudi ya kare a nan ai. Sai mala ya ce wa khalafahu jamahiru sahaba, amma jamhurin sahabbai sun saba wa Abu Zar. Wal mas'alatu al'ana fiha shibhu ijma'in bainal muslimina, kai mas'alan ma kamar ka ce ijma'i ne, kusan ijma'i ne tsakanin musulmi cewa Abu Zar ɗin nan maza ba shi kadai ne yake da ita. Bi annahu yajuzu lil insan, cewa ya halatta ga mutum an yakuna indahu ma sha'a min az-zahab wal fidda, ya zama yana da abin da ya ga dama na zinare da azurfa, idza akhraja zakataha, inda ya ba da zakka. Yanzu ya halatta ka ajiye miliyoyin kuɗi inda kai zakka, ba wanda zai ce kayi haramun a musulunci. Walidhalika bawwaba al-Bukhari, dan haka Imam al-Bukhari yayi babi, ya ce babun ma akhraja zakatahu falaysa bikanzin, babin da yake gwada abin da duk ka fitar da zakkar shi to ba dukiya ba ne, baya cikin Allah da Allah ce wallazina yaknizuna. To duk wanda zai fitar da zakar abin da duk ka fitar wa zakka bai tashi, ya tashi daga kanzu, baka cikin waɗanda Allah zai kama. Haka Imam Bukhari ya babi. Wa zakara hadhihi riwayata fi zalika al-bab, ya kawo wannan riwayar a cikin wannan babi din. Wa hadha huwa al-mashhur an Abdullah bin Umar, wannan shine shahararren magana gurin Abdullah dan Umar wa ghayrihi min as-sahaba, da waninsa daga cikin sahabbai. Al-muhimmu fi hadha, mala ya ce muhimmin abu dai, anna mazhaba Abi Dharr, ita mazhaba Abu Dharr, anna al-insana la budda lahu an yatasaddaqa bi kulli ma zada an hajatihi. Ba makawa mutum ya sadaka kan duk abin da ya wuce bukatarsa, duk abin da ya wuce buƙatar kakka riƙe. Wala yajuzu lahu an yubqiya indahu zaban wala fidda ziyadatan ala hajatihi. Baya halatta mutum ya bar zinare ko azurfa ko naira ko dala ko riyal fiye sama da bukatarsa. Wa in kana qad akhraja zakataha, ko da ya fitar da zakka. Wa khalafahu fi hadha Muawiya radiyallahu anhu. To a nan ne suke saɓani da Muawiya. To a riwayar mu je mu ci gaba da sama, sai ya ce wa kana baini wa bainahu fi zalik, mun yi saɓani akan wannan. Fa kataba ila Usman yashkuni, sai ya rubuta wasiƙa shi sai jina Muawiya gurin sai jina Usman, yashkuni yana ka kukana, yana ka karata, anni atakallamu fi hadhihi almasaili, cewa ni ina maganganu kan irin waɗannan mas'aloli, wa usirun nas, ina motsa mutane, ina hargitsa mutane. Fa kataba ilayya Usmanu an iqdamil Madina, sai jina Usman ya rubuto min cewa ka zo Madina ina neman ka. Kun ga a riwayar nan ce sai jina Usman Abu Zar ya rubutawa cewa ka zo, sabanin riwayar Saifu cewa Muawiya ce ka aika min shi. Da haka a wata riwaya suka ce kun daure shi ma yi ya aika shi. To wata riwaya bata inganta ba. Yace faqadimtuha, sai na zo Madina, faka sura alayya nas, sai mutane suka lulluɓe ni.
Hatta ka annahum lam yarawni qabla zalika, kai ka ce ba su taba gani na ba. Ma'ana a cikin sharhi ko a wata riwayar ya nuna mutane na tambaye shi, ah, Abu Zar, ya akai ka dawo? Me ya baro ka daga Sham? Me ya taho da kai? Me ka zo yin Madina? Haka dai yadda muke da yawan tambayoyi. Kana da keke yau sai ka aro babur, kana zuwa ne zai ce kayi canji ne, saboda yawan tambayar mu ba zai iya haƙuri ba sai ya tambaya. To da haka Abu Zar yana zuwa suka kewaye shi sai tambayoyi. Fa zakartu zalika li Usman, sai na ga sai jana Usman, mutane fa sun takura mu, kowa ya ganni ya tambaye ni me ya kani. Fa qala Usman, sai jana Usman ya ce in shi ita tanahaita, to in ka ga dama kana yayi koma gefe, fa kunta qariban, amma ka zama kurkusa. Fa zaka allazi anzalani hadha almanzil, to shine abin da ya kani nan, yake ga wancan tabi'in, shine abin da ga sa ganni nan. Walau amaru alayya habashiyan, da za su dora min bawa ko kuma su dora min baki, habashi mutumin da yake baki, su dora min ce shine shugabana, la sami'tu wa ata'tu, da na yi biyayya na yi da'a. Da haka ni ban da rigimar shugabanci. To wannan shine riwaya ingantacciya. Fa Usman bin Affan lam yatrud Aba Dharr ila Rabaza. Usman Ibn Affan bai kori Abu Dharr ba, bai kore shi ba zuwa garin Rabaza. Wa lam yursilhu Muawiyah muhanan min ash-Sham ila al-Madina. Sai na Muawiya bai kama shi ya aiko shi a wulaƙanta ba, muhanan shine a wulakance, bai aiko shi a wulakance ba daga Sham zuwa Madina, ba haka yi ba. Wa kullu hadha min al-kadhibi alaihim, duk wannan ƙarya ake musu. A ce sai jina Usman ya kore shi ƙarya ne, a ce an kama shi an ɗaure shi ƙarya ne. Wani sa'in ma ta suke wai sai da aka yi mai dukan tsiya. Fa hadhihi qissatu Abi Dharr inda al-Bukhari. To wannan fa shine kissar Abu Dharr a cikin Sahih al-Bukhari. Bal qad warada annahu lamma kharaja ila Rabaza, kai ya zo ma yayin da ya fita wannan gari na Rabaza, qala sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yana cewa na ji manzon Allah yana cewa idza balagal bina'u sal'an fakhruj minha. Abu Zar ya ce na ji manzon Allah yana cewa in gini a garin Madina ya kai gurin sallah, sal sunan dutse ne, to in kaga gine-gine a Madina sun kai gurin wancan dutsen, manzon Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga garin Madina. Wannan riwaya tana cikin at-Tabaqat ta Ibn Sa'ad, littafin at-Tabaqat na Ibn Sa'ad. Wannan riwaya take gwada Abu Zar ya fita da garin Madina ne dalilin wannan faɗa da manzo Allah ya gaya masa. Shigo manzo Allah yana magana da wahayi, ta yuyu zai iya yiwuwa in lokacin gine-ginen suka kai nan gurin, zaman Abu Zar a cikin garin Madina akwai haɗari ga imaninsa. To sai manzo Allah ya ce ya fita da garin. Hikimar da yasa manzo Allah kila ya ce ya fita kenan. Wasu malamai ma suka ce wannan ne dalilin da yasa Abu Zar ya bar Madina ya koma Sham da zama. Daga can kuma da ya da Madinan kuma bai sake zama bai fita. Wa huwa amrun min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni ne daga annabin Allah. Wa ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, wata rana manzo Allah ya ce rahimallahu Aba Dharr, Allah ya ji kan Abu Dharr, yamshi wahdahu, zai tafi shi kadai, wa yamutu wahdahu, ya mutu shi kadai, wa yub'asu yawmal qiyamati wahdahu, ranar tashi alqiyama tashi shi kadai, radiyallahu anhu wa arda, Allah ya yarda da shi. A ƙasa wannan hadisi ma ne ce akhrajahu al-Hakim, Hakim ya fitar da shi cikin al-Mustadrak juz'i na 3 shafi na 50, wa sahahahu, ya ce kuma sahihi ne. Wa qala az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya ce fihi irsalun, akwai irsal, akwai yankewar sanadi a cikin hadisin. Wa fihi Barid ko Buraid ibn Sufyan wa huwa da'ifun jiddan, da haka hadisin bai inganta ba. Cewa zai tafi shi kadai, zai mutu shi kadai, za ta shi kadai, cewa manzo Allah ya ga Abu Zar, wannan bai inganta ba. To da haka wannan qadiya ta Abu Zar alal haqiqa yadda take kenan. Da haka Sayyidina Usman ba wani laifin da ya na kora Abu Zar kamar yadda malamai suke bayani. Shi Abu Zar yana da dalilin da ya toge cewa in kana da kuɗi ya wuce buƙatar ka kayi laifi. Yana kama hujja da wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba na san kwana uku ta yi, a kwana uku a guri na akwai dinari ko dirhami ban ba da shi ba. Abu Zar ya ce to in manzo Allah ba ka waye kuma zai zauna da wani abu? Sannan ya ce gashi Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna, sai Allah ya ce qulil af. Al-afwa shine ma fadula an hajatika, abin da ya saura daga buƙatarka. Allah ya ce a ciyar. Da haka shi dai wannan ce fahimtarsa kuma akai ya tafi har ya bar duniya. Duk abin da ya samu na iya buƙatar sai yake sauran ya raba, kuma haka ya rayu. In za ka iya kai ma ba laifi ka jarraba. Eh mana, ai imani ne abin.
Ba sai jana Abubakar dukiyar sai dai ya ba addini gaba ɗaya ba, kuma haka ya rayu kuma ya gama lafiya. Sai jana Umar rabi ya kawo, wani kuma ma rabawa yayi ba ma rabi ba, ya ɗebo rabin rabin rabi ya kawo. Kaga ashe abin imani ne. Yana cikin masu samu wanda zai gina Abu Zar ya zama baya zama da kuɗi. Al-ma'akhadhu salis, to sai abu na uku wanda shi ma yana cikin abin da suka soki Sayyidina Usman da shi. I'ta'u Marwan ibn al-Hakam khumsa Ifriqiya. Suka ce wai Sayyidina Usman ya baiwa Marwan ibn al-Hakam khumusi, kaso 1/5 na ganimar Ifriqiya. Ya zai ɗauka ya bashi? Ai ba haƙƙinsa ba ne. Kuma Marwan ɗin nan ɗan uwansa ne, dan Marwan ibn al-Hakam ibn al-As. Shi kuma Sayyidina Usman shi ma in ka bi nasabar shi zaga suna haɗewa da Marwan, duk yan Bani Umayya ne. To ya zai ɗebi dukiya ya baiwa ɗan uwan shi? Da haka wannan bai yi daidai ba. Kan wannan yana cikin abin da suke sukan Sayyidina Usman da shi. Sai malai ya ce lam yasbut anna Usman fa'ala hadha, bai tabbata ba a riwaya ingantacciya Sayyidina Usman yayi haka. Walau kana fa'ala hadha, inda ma yayi haka, fa innal maqsuda huwa khumsul khumsi, abinda ya bayar ba khumsi ya bayar ba, a'a kaso biyar din kuma aka ɗauka kaso ɗaya ƙara kasa shi biyar, shi abinda ya bayar ke. Malai ce wa zalika annal ghanima, domin ko ita ganima tuqsamu khamsata akhmasin, ana raba ta gida biyar ne. Arba'atun fiha lil mujahidin, kaso huɗu duk za a ba wanda suka yi jihadi. Wa khumsun yuqsamu ila khamsati akhmas, ɗaya kasan kuma sai a raba shi zuwa gida biyar. Zakara Allahu fi kitabil aziz, Allah ya ambaci wannan cikin littafin sa mai girma da Allah yake cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Allah yake cewa ku sani duk abin da kuka samu na ganima fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da kaso 1/5 na abin. Walir rasuli, da manzan Allah, walizil qurba, da makusanta na manzan Allah, iyalan ahli baitin nabi kenan, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da wanda suke matafiya guzurin su ya kare. Da hakan an samo ganima za a ɗauke, za a kasa ta kaso biyar. Kaso ɗaya wannan shine wanda Allah ya faɗi yadda za a raba shi ana. Kaso huɗu kuma sai a raba mujahidai. Fasahamullahi wa rasulihi huwa lil Imam. To a nan in baka kasa ta kashi biyar, kaso ɗaya an ce na Allah ne da manzansa ko? Kaso huɗu kuma na mujahidai. To ka san Allah da manzansa wa za a ba? Tunda dai mun san Allah baya buƙatar wani abu na duniya ai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya koma ga Ubangiji. To wannan kasan na Allah da manzansa wa za a ba? To nan ne malamai suke saɓani, sai suka ce huwa lil Imam, na wanda yake khalifa a lokacin shugaba, shi zai tasarrufi da wannan rabon, shi zai ga waye dace a ba bayan waɗancan da Allah ya ambata. Ai kun ga Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu, kun ga Allah yana da nashi rabon, walir rasuli, manzo Allah yana da nashi rabon, sai kuma zil qurba, iyalan gidan annabi, sai kuma al-yatama, sai al-masakin, sai ibn sabil. To rabon Allah da manzansa din da ake magana wa za a ba? Dama su yatama za a ba su, ibn sabil za a ba. Sai suka ce to wannan rabon tunda manzon Allah ya bar duniya, to khalifa shi zai ɗauka ya kasa shi yadda ya ga dama, domin da manzon Allah na da rai shi zai kasa shi yadda ya ga dama. In manzon Allah ya ga dama zai ba wurin da ya ga dama, kuma ba wanda zai ce a'a, tunda raban shi ne. To yanzu manzon Allah baya duniya, sai ya zama wannan zai zama li khalifatihi. To shine malai yake cewa huwa lil Imam yad'uhu haisu sha'a, ya sanya shi inda ya ga dama. Wallazi zakaruhu, to abin da suka ambato su malaman tarihi, huwa anna Usmana wa'ada Marwana, Sayyidina Usman yayi wa Marwana alƙawari idza fataha Ifriqiya, in ya buɗe Ifriqiya ya kai musulunci cikin wannan garuruwa, fa innahu sayahabuhu khumsa Ifriqiya al-khass bihi, wannan khumsin wanda za a ba shugaba to zai bashi. Ya mai alƙawari khumsin da za a bayar al-khass bihi wanda yake banta ga shugaba zai bashi. Abinda Sayyidina Usman yake nan, kuma a bayanin wasu malamai ba bai saba ba, kuma dama yana ma cikin Tafarki ko manhaji da manzon Allah ya tafi akai in an je jihadi, wani sa'in manzon Allah na zaburar da sahabbai ta hanyar cewa duk wanda ya kashe kafiri to zai ɗauka inda ke jikin shi da abin da ke tare da shi. Man qatala qatilan falahu salabuhu. Kun ga ashe sunna ce ta manzon Allah dan kwadaitarwa. To da haka Sayyidina Usman sai ya ce wa Marwan, in har ka buɗe Ifriqiya ka shigar da musulunci, to abin da aka samu na ganima bayan an cire da ban mujahidun, sannan an ɗau wannan kaso ɗaya ɗin an kasa shi biyar, kasan da za a ba shugaba kai zan ban maka shi. Malai ce shine abin da suka ambata. Sai ce wa qad marra fi fatih Ifriqiya, ya wuce a yayin da aka buɗe Ifriqiya, mun karanta a cikin ayyukan da suka faru muhimmai a zamanin Sayyidina Usman, annahu inna ma ja'alahu mukafa'atan. Sayyidina Usman ya sanya wannan rabo kyauta, sakamako li Abdullahi bin Abi Sarhi, ga Abdullahi bin Abi Sarhi ba Marwan ba, idza fata Ifriqiya. Da haka wannan magana cewa ya ba Marwan bata inganta ba. Irin maganganu ne na kirkire da kage aka nasabta Sayyidina Usman, amma alal haƙiƙa Sayyidina Usman bai aikata haka ba, bai bayar ba. To wannan yana cikin irin abubuwan da aka tuhumce shi ko aka faɗa, wanda kamar yadda na gaya muku farko kafin mu fara karanta waɗannan abubuwa, akwai abubuwan da sun tabbata an tuhumce shi da su, amma kuma yana da amsa. Kamar yadda za mu zo mu gani cewa bai je yaƙin Uhud ba, sun tuhumce shi da wannan, amma yana da amsa. Manzo Allah ne ya ce ya bai je yaƙin Badar ba, manzo Allah ne ya ce ya zauna ya jinyar matarsa wanda ya ce ga manzon Allah. Sun tuhumce shi da ya gudu a yaƙin Uhud, wanda ya tabbata sun tuhumce shi da wannan, kuma tabbas a yaƙin Uhud ya juya baya, to amma Allah ya yafe masa. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Sun tuhumce shi da cewa ai baya nan aka yi bai'atul Ridwan, wannan baya inganta, amma ai yana da uzuri, manzo Allah ya aike shi ne, kuma a dalilin shi ma aka zo aka yi wannan bai'a din. To akwai kuma abubuwan da ya shahara ana cewa Sayyidina Usman yayi, har ma an tuce shi da su, amma Allah haƙiƙa bai yi ba. To wannan yana cikin irin abubuwan da sun shahara din bai yi ba. Akwai wanda kuma sun shahara din a suna da isnadi, za ka tara cewa ga suna an kawo kisar, amma kuma wanda suka kashe Sayyidina Usman su waɗance 'yan tawaye ba su tumce shi da wannan abun ba, amma abin ya tabbata. Ma'ana ana faɗar cewa misali abu ne daga baya ake zagin Sayyidina Usman da wannan abu, amma su wanda suka wuce ba zage shi da wannan abun ba. To a nan duk malam ya haɗe mana su yana kamana a so yake mana magana kowane abu ɗaya bayan ɗaya, kowane abu ɗaya bayan ɗaya. Akwai abin da ya tabbata ga yadda yake, akwai abin da bai tabbata ba kamar irin wannan, akwai wanda kuma yadda ya zo ba haka a kawo ba. Dan malam ya nuna mana cewa Sayyidina Usman radiyallahu anhu abin da aka tuhumce shi ba haka ba ne. Sai al-ma'khadhur rabi, abu na huɗu, ihraqul masahib. Cikin laifukan Sayyidina Usman da suka lissafa suka ce ya kona alqur'anai, ya tattara alqur'anai ya kona. Qadima Huzaifa bin al-Yamani ala Usman radiyallahu anhu. Malai ce yadda abin yake, Huzaifa ibn al-Yaman ya zo ya samu Sayyidina Usman wa akhbarahu, ya bashi labari annan nasa qad iftaraqu fil Qur'an, cewa mutane ba sun yi saɓani kan alqur'ani, wa ikhtalafu ikhtilafan shadidan, sun yi saɓani mai yawa. In ba kuma ta mun yi wannan a baya, lokacin da sai aka je buɗe Armenia, waɗannan garuruwan da ba Laraba ba ne, sai Huzaifatul Yamani ya ga mutane sun saɓani kan alqur'ani, wani yana karanta alqur'ani sai wani zo ce ba haka ake yi ba, ni ba haka na sani ba, sai wani ce ni kuma haka na sani, sai rigima ta kaure. To sai saɓani ya dinga faruwa. Shine abin da ya mala yake ga mana a nan. Hatta innahu yukhsha alaihim min al-kufri bil Qur'an, ha ana tsoron kada su kafircewa alqur'ani din. Dan idan saɓani ya saɓani, wani zai iya karanta aya wani ce ƙarya ne ba ma yarda da ita ba, kun ga an shiga kafirci kenan. Fa talaba min Usman an yajma'a an-nas ala qira'atin wahida, sai Huzaifa al-Yamani ne bi Sayyidina Usman a matsayin shi na khalifa ya hada mutane kan qira'a ɗaya, wa an yajma'a al-Qur'ana marratan saniya, ya sake tattara al-Qur'ani. Abin da ya nema da gurin shi kenan. Fa amara Usman radiyallahu anhu bi jam'il Qur'an, sai Sayyidina Usman ya ce a tattara al-Qur'ani marratan saniya, karo na biyu. Karo na farko an yi a zamanin Sayyidina Abubakar. Wa amara bi ihraqi ma khalafahu, ya ce to duk Qur'anin da ya saba wa abin da ke cikin wannan da aka rubuta a kona shi. Shine abin da aka ce to ya kona alqur'ani. Kun san aka kika sai ka fada ruwa a cika ta da kura. Kun ga baga dalilin da idan ya kare mutane ga fada kafirci. Wal masahib allati ahraqaha Usmanu, Qur'anan da Sayyidina Usman ya saka ƙona, fiha ashiya'u min mansukhi tilawa, akwai abubuwan da tilawar an soke ta, tilawa ce amma an soke ta, babu ita. Wa qad abqahu ba'd sahaba, wasu sahabbai kuma da suka rubuta ba su goge ba. Da haka idan wani ya zo ya ɗauka zai karanta da wannan, alhali kuma an goge tilawar. Kamar aya da ke maganar rajmu, kun ga an goge tilawarta. To ta yi lokacin da sahabi kaza ya rubuta bai goge ba, saboda shi ya sani ba ta ciki. To amma yau da gobe kuma zai iya zama ne ɗauke ta ya mai da ita cikin Alkur'ani. To akwai irin waɗannan. Wa fiha, a cikin waɗannan qur'anai akwai tartibun suwari ala ghairi tartibin ladhi fil ardati al akhira, akwai jerin surori amma ba kan irin jerin wanda suka zo fil ardati al akhira, a karatu na ƙarshe, allati aradaha Jibril ala nabi sallallahu alaihi wasallam, karatun da manzon Allah ya da mala'ika Jibril da manzon Allah. Kun san duk shekara mala'ika Jibril yana zuwa su karatun Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To karatun ƙarshe shine wanda zai zama sabo, wanda zai shafi kowanne. To sai ya zama jerin surorin a cikin Qur'anan da Sayyidina Usman ya kona akwai wanda sun saba wa da abin da yake na ƙarshe. Sai ya zama da kila yanzu abin da yake hannunmu daga suratul Fatiha sai Baqara sai Ali Imrana sai suratul Nisa sai suratul Ma'ida. To tayi a cikin wanda suke gurin shi akwai gaba da baya, wanda da haka lamarin yake gabanin ya zama haka. To sai ce da a kona wannan. Wa fi ba'd al-masahib tafsiratun li ba'd sahaba, cikin wasu Qur'anan kuma akwai fassara ta wasu sahabban. Sahabi yana rubutawa, in ya zo wani guri sai ya dan rubuta fassarar. To wanda bai sani ba sai ya ɗauka tana cikin aya alqur'ani. Lidhalika amara Usman bi ihraqi tilka al-masahib, da haka Sayyidina Usman ya ce da a kona su. Wa kataba al-mushaf al-wahida, ya rubuta guda ɗaya, wa fihi al-qira'at, duk waɗannan qira'o'i suna ciki. Har yanzu ai za ku ga ana yin waɗannan qira'o'i. In ka je gurin da ake koyar da qira'at, za ka samu za a koya ma qira'ar wane da ta wane da ta wane. Wani ma qira'at tana da riwaya biyu, ce riwayar wane da ta wane da ta wane, da ana karantarwa. Kun ga kenan bai hana wannan ba. Walam yalgil qira'ati sabita, bai jefar da qira'o'i tabbatattu ba anin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har yanzu suna nan ana karantarwa. Yanzu kun ga ko mu nan da muke rayuwa, alal aqalli mun san riwayar Hafsu da Warshu. Duk rashin dai sanin mu da ilmul qira'at, mun san akwai Warshu akwai Hafsu. Kaga wannan din nau'i ne na qira'o'i ko na riwayoyi. Wa qala ba'du ahli al-ilmi, wani daga cikin malamai ya ce bal taraka harfan wahidan faqat. Da ya tashi rubuta Alqur'ani ya rubuta shi akan yare guda ɗaya, harafi ɗaya, wa huwa ma kana ala lisani Quraish, shine yaren Qurayshawa. Shine kamar yadda muka sha faɗa, Quraish kabila ce babba, ƙarƙashin ta gida gida. Ina buga mana misali da za mu gane, kamar ka ce Hausa, kaga ba san ƙwace Hausa yake yi, amma suka haɗa ba Kano sai koma yana mai dariya. In ya faɗo wani abu sai ya dariya, saboda zai ji ba yadda ya saba faɗa ba. To kaga amma duka Hausa ce, bal ba san ƙwace ma na ganin shine tushen Hausa. In ka ji baka tsine ya faɗo wani abu sai kai mai dariya, da ka ji ka ce wannan baka tsine ne. Balantana ka tsallaka gurin yan uwanmu na Nijar, in ka ji su ma yadda za su faɗa sai kai dariya, amma da Hausa ce. To haka Qurayshawa ma gida gida ne. To a Laraba ma kuma akwai irin waɗannan, daga shi duk Larabci ne amma akwai ɗan saɓani. To da ya tashi sai rubuta shi ala lisani Quraysh, domin duk cikin Laraba ɗin ba mai fasaha Qurayshawa da ƙwarewarsu a yare. Qala Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala, ya faɗa an jam'il Qur'ani wa ihraqi baqiyatil masahib, dangane da tattara Alqur'ani da Sayyidina Usman yayi da kuma ƙona wanda ba su ba. Ibn al-Arabi ya ce tilka hasanatul uzma, wannan kyakkyawan aiki ne. Wa khaslatuhu al-kubra, kuma babbar ɗabi'a ce babba. Fa innahu hasama al-khilafa, ya yanke saɓani. Wa hafiza Allahu al-Qur'ana ala yadi, Allah ya kiyaye Al-Qur'ani ta hanyar Sayyidina Usman. Fa hadhihi manqabatun li Usman, da haka wannan daraja ce ta Sayyidina Usman. Ja'aluha min masawihi, suka sanya ta daga mummunan ayyukansa, wa masalibihi, da abin da za a kushe masa da shi. Wa radiyallahu anhu wa arda, ma'ana abin da ya kamata a yabe shi ne sai aka mai da shi zama suka. Wa man yakun za famin murrin maridin yajid murran bihi al-ma'a zulala. Wannan baiti ne na waƙa kuma akwai hikima a cikin shi. Wa man yakun za famin murrin maridin, wanda yake da baki na mara lafiya mai ɗaci, bakin shi na mara lafiya ne yayi ɗaci, yajid murran bihi al-ma'a zulala, zai samu ruwa mai daɗi shine alma'u zulala, sai ji shi da ɗaci. Kun ga ai ba ruwan ba ne mai ɗaci, bakin shi ne. To haka wanda bai fahimci abu ba abun ba ne ba daidai ba, shine yake da matsala.
Yajid al-murra, yajid murran bihi, sai ka ce yajid alma'a zulala murran bihi, ruwa mai daɗi sai ji shi da ɗaci. Wannan ana kawo wannan baitin duk lokacin da abu mai kyau mutum ya mai mummunar fahimta, sai a nuna fahimtar da gurinsa ne ba daga ma'ana abin ba. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Akwai waɗanda ba su da lafiya suna halartar wannan karatu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Sannan mu ma kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya ya ba mu ikon amfani da ita wajen cikin abin da yake so. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد.